A lokacin da raƙumin ya ga Annabi Muhammad, hanna, sai ya fashe da kuka, shi wannan raƙumin. Kuma kukan wanda ɗan adam ya san kuka ake yi, domin idan dabba tana kuka, dabba ce take iya ganewa. Amma abin da ya sa Abdullahi bin Ja'far ya gane cewa raƙumin nan kuka yake, zarafat ainahu, saboda ga idanun raƙumin na zubar da hawaye. Kaga kenan duk wanda yake gunin ya san cewa wannan raƙumin kuka yake, kuma ya taho wurin manzon Allah. Raƙumin ya taho ga Annabi Muhammad yana zubar da hawaye, yana kuma kuka. Famasaha dhifrahu, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa ƙasan kunnan wannan kunnuwar wannan raƙumin, yana shafa ƙasar kunnuwan, fasakata, sai raƙumin ya daina kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya: man rabbu hazal jamal? Waye mai wannan raƙumin? Liman hazal jamal? Wa yake da wannan raƙumi? To dama akwai mutane a gonan. Fa jaa fatan min al-ansari, sai ga wani saurayi ya taho, yana daga cikin musulman Madina. Fa qala li ya Rasulullah, yana zuwa sai ya ce, wannan raƙumi na ne ya Rasulallah, raƙumi na ne. Faƙala, sai Annabi ya ce, afala tattaqillaha, shin baka tsoron Allah, fi hadhihi albahima, waɗannan dabbobin da Allah ya ba mu iko a kansu, baka kiyaye Allah, fi hadhihi albahimati allati mallakaka Allah iyaha, wannan raƙumin da Allah ya mallaka maka, ya baka iko a kansa, me yasa ba za ka kiyaye Allah ba? Saboda Allah shi ya ba da iko ga ɗan adam har yake iya sarrafa dabba. Don haka yasa komai girman dabba ɗan adam yana iya sarrafa ta, amma ba iko ne na mutum ba, wannan hukuncin Allah ne. To kai ya kamata ka ji tsoron Allah. Allahn da ya baka iko akan dabba, bai kamata ya zama ka manta shi kana cutar da ita wannan dabban ba. To shine manzon Allah ya ce masa, fa innahu shaka ilayya, ina shigowa gonan nan, raƙumin nan yana gani na sai ya kawo ƙaranka, in ji manzon Allah. Ya kawo ƙaranka a gurina, kuma ga abin da raƙumin ya gaya min, annaka tuji'uhu, kana barinsa da yunwa, wa tud'ibuhu, sannan kana wahalar da shi, kana bashi aikin da yafi ƙarfinsa. Amma kaga waɗanda suke gurin ba su san magana ba, babu wanda ya ji maganar wannan raƙumin sai Annabi Muhammad. Manzon Allah shi kaɗai ya ji, saboda Allah ya sanar da shi. Wannan shi yake fassara maka ayar da Alqadi Iyad ya kawo, wanda take nuna darajar Annabi Muhammad: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka ba sai don ka zama jin kai ga duniya gaba.